Ya hau sarauta, wannan an sauke shi, wannan ya rayu, wannan ya mutu. Can ana biki, nan ana zaman makoki, can ana gini, nan ana rusawa, wannan ya yi kuɗi, wannan ya talauce. Duk abin da ka san sha'anu ne na halitta a cikin wannan rayuwar duka, to min sha'ani faidai wani yanki ne daga sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani yanki ne, juz'i ne. Don kaga wannan ishara zuwa haƙiƙa Muhammadiyya. Ita haƙiƙa Muhammadiyya ita ce ummul haqaiqi. Wato kowane mutum akwai shi, akwai martabarsa. Kowane mutum da ka sani akwai shi, akwai martabarsa. Shine ka'idar da wato Shehu Ali Harazimi Barrada radiyallahu anhu ya shimfiɗa a cikin muqaddima ta Jawahirul Ma'ani. Yace ita martabarka ita ce haƙiƙarka. Ma'ana wani aiki halara za ta baka a wannan, wani aiki za ka yi, wani gurbi za ka ciki. An sani dai a hadisi na Tirmidhi nake tsammani ko Abu Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rubuta maqadiral khalqi, abinda aka kaddara wa halitta tun gabanin Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Duk abin da zai faru da abin da ya faru duka an gama, an yi an gama kafin shekara 50,000 da halittar sama da ƙasa. To wannan maƙadirar khalqi ɗin su ne sha'anu, shine shu'unul khalqi. Kuma abin da aka rubuta maka a halara za ka cike gurbi na wannan maƙadirar khalqi ɗin, kai shine martabarka. Don haka akwai zati, akwai martaba. Idan aka ɗau hukuncin martaba aka ba wa zati, sai lamari ya kwaɓe. In aka ɗau hukuncin martaba, zati aka ba wa martaba, sai lamari ya kwaɓe. Misali, yanzu akwai wani minista na sani yanzu a na yanzu wanda aka nannaɗa. Misali, ya suna waye, su waye ministocin Kano ne na yanzu?
Ata.
Yawa, Tigon Ata ne ko?
No.
To shi wannan minista ne ko?
No.
Ya sunansa? Yusuf sunansa ko?
No.
To shi kuma ga mukaminsa na minista ko? To wannan minista din shine martabarsa a idon gwamnati.
I love you.
Haka ne? Martabarsa kenan. Idan aka cire shi yau, to sunansa Yusuf, ɗaya yake da shauran mutane ko?
No.
Amma yanzu da zai zo nan gurin, to shi wakilin shugaban ƙasa ne a nan. Da haka idan za a taɓa shi, shugaban ƙasa za a taɓa.
Gaske.
Da haka za a fidda duk wata bataliya ta a bashi kariya ya fita daga nan gurin lami lafiya, ko da ta kai za a zubar da rawuka ne.
Gaske.
Saboda cin fuskar halara ne, wato gwamnati kenan, a ce an taɓa shi ba a ɗau wani mataki ba. To minista martabarsa kenan. Yusuf kuma gashi da jiki duk irin namu, da ido da ƙafa da komai da shaura, da me ya ɗare ma idan gwamnati da wannan martabar? To duk mutum yana da zati jikinsa kenan, yana da kuma martaba. Martabarsa wani aiki zai yi a fadar Allah, me zai yi? Waccan maƙadirar kalki da aka rubuta me zai cika? Dan maƙadirar kalki din aikin Allah ne, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. To wannan maƙadirar kalki din duka a cikin kogin haƙiƙa Muhammadiyya yake, kuma wani yanki ne na haƙiƙa Muhammadiyya. Shine hadisin Jabir wanda Maulan Mushehu ya kawo cikin Faidul Ahmadi, hadisin da aka ce yana juz'i mafqudi a Musnad na Abdurrazzaq, musannaf kai na Abdurrazzaq ko? Hadisin menene farkon abin da Allah ya fara halitta? Yace nura nabiyika ya Jabir ko? To ai wannan nur din zaka ga shi aka kasa huɗu, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, na uku aka ƙara kasa shi huɗu, aka yi kaza, aka yi kaza. Sannan sai ka ga to waɗannan shu'un din meye bai shigo nan ba, ba abin da bai shigo ba. So Aljanna ta shiga, wuta ta shiga, ko shi yasa a wani gun sai ka ji ya ce wa minhu jalalun naruhu ta ta'ajjaju, ko ka ji ya ce yu'dil adaya biyu munahu wa yusrahu, ko to saboda sahibul jamali ne wal jalali alayhi salatu, shi busi ya ce sutural husnu bil husni fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqa'u, ko saboda sahibul jamali ne wal jalali. To waɗannan abubuwan yanzu a cikin sha'anu ɗin nan na halitta, shu'unul khalqi, ai babu aljanna babu wuta, ba a shigar da su ba. Shi yasa ka ji ya ce min sha'ani failaki, kamar yana magana akan nan duniya ne, ba a tafi alamul akhirati ba. To alamul akhirati din ma duk min shu'unil rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma duka da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shu'unul khalqi din gaba ɗaya kuma duka shu'unul lahi ne, su ne abin tattara cikin faɗinsa kulla yawmin huwa fi sha'an. Shine aka tambayi Khadiru, ko a Khadiru ya tambayi wani babban malami, ya shigo cikin fadan makarantarsa, Khadiru ya tanakkuri, ya ce masa tambaya nake, wai me Allah yake nufi da kulla yawmin huwa fi sha'an? Sai ya ce masa ina da nazari, ina da nazari, gobe ka dawo. Saboda haka shi kuma yana daga cikin ahlul khususiyati, ahlul kashf. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya tambaya ya ce ya rasulullah, menene ma'anan kulla yawmin huwa fi sha'an? Sai ya ce masa shu'unun yubdiha wa la yabtadiha. Su shu'un ɗin nan kawai bayyana su ake, dama akwai su, ba wai farar su ake ba. Wato misali architecture mai zane kenan, yanzu a kansa a khayal, alam na khayal ɗinsa akwai halittar zanunnuka na gidaje da ma'aikatu da menene iri daban-daban suna nan, ko? Amma suna ne alamul khayal. So sanda ya fito ya zana, to sun yi buruzi zuwa alam mabayyani. Sanda aka zo aka gina kuma gashi, sai ka taba ka ji gashi gashi, an fahimta? To wannan shu'un din bayyana su Allah yake, ba wai kirkira su yake ba. Ya gaya masa da ya zo ya gaya, ya ce ina mai tambayar ne, ya ce ga, ya ce shu'unun yubdiha wala yabtadiha. Sai ya ce masa assalatu wassalamu ala man allamaka. Salati da salami ya tabbata bisa wanda ya sanar da kai, ba kai ba daga kai ba ne wannan. To shine nan shi wuce jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failati. Na'am.
Fa'aini wa kalkali wa dirsi wa laqlaqi fa'aini.
Shehu ya ce kaga ido na,
wa kalkali,
kaga jikina gaba ɗaya, kaga takaddata, kaga kwaɗan harshe na, ilami, kaga alƙalami na, kaga nikisi, kaga tawadata.
wa dirsi, wa laqlaqi, wa nifsi, Qad kadamtu li
Gaba ɗayan wannan na hidimta su cikin ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya ido na, kaga jikina gaba ɗaya, takaddata, kwaɗan harshe na, alƙalma na, tawadata, gaba ɗaya na sarrafa su cikin ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambato na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ala anwa'i. Ambatan sunan mujarradinsa, kana kiran sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waraka ne daga cutuka. Mujarradin sunan kana Annabi Muhammad sallallahu alaihi Annabi Muhammad, iya wannan to waraka ne daga cutuka. Kana faɗa da haka idan ka ji sahabi sai na Abdullahi dan Umar kafarsa tana ciwo, sai aka ce masa uzkur ahabban nasi ilaika. Hadisin Bukhari cikin Al-Adabul Mufrad, faɗin ka ambaci sunan wanda ka fi so, ya ce wa Muhammada sallallahu alaihi wasallam, sai kafa ta warke.
Allahu akbar.
Sannan shi'ar na sahabbai, Allah ya kara musu yadda, a yaƙoƙinsu wannan sunan suke kira, yana ba da energy, wato yana ba da power kenan, ƙarfi, mujarradin kiran sunan. Ko Zikirin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato kai kadamtu li zikrihi, ai yaban annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Na sarrafar da duk jikina, harshe na, takaddata, alƙalma na da ido na gaba ɗaya cikin yabon manzo Allah.
Lokaci na tawada.
Shine zikir din a nan, sana'u kenan.
Na'am. Na'am.
Eh, yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wata ibada ce da take wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai ya ce da Hassanu ruhul qudus ma'aka. A wani gurin ya ce masa Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus, ko Allah ka karbabe shi da ruhul qudus, shine mala'ika Jibril.
Ruhul Qudsi. Na'am. Na'am.
To bi zikrihi, ko kuma ka ce ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yawan yi masa salati.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Salatan wa madahan minhu qad sirtu Zainab.
Minu kasutu Jailama.
Salati da yabo ga manzo Allah da albarkar wannan ne na zama wata shakallo. So in kana yi wa annabi Muhammad salati alaihi salatu wassalam, to zaka samu ɗaukaka, zaka samu matsayi. Shine kaji yana faɗa a gaba ya ce
ذكر رسول الله أعلو
da ambatan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a alu nake ɗaukaka, wa artaki nake hauhawar darajoji. Kaga kai ma ya gaya maka, an fahimta. Kai ma in kana so ka samu ɗaukaka, kana so ka samu hauhawar darajoji, to ka riƙe yawan ambatan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe yawan yi masa salati, to in Allah yadda za ka samu ɗaukaka, za ka samu daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
جليل.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato yana da sifa ta jalala,
جميل.
kuma ga jamala. Eh, ga sahibul jamali ne wal jalali, wato ga kyau ga kwarjini, shine bahiyun mahibun kenan. Lam tu'ayinu muqulatun minan nasi illa shaqqa ar-ru'bu wal hubbu. Ga kyau amma ga kwarjini, shine Busiri ya ce an suturce kyau da kyau, sutural husni, sutural husnu minhu bil husni, fa ajab li jamalin lahul jamalu wiqa'u. An yi wa kyau wato sutura da kyau, kai al'ajabin kyan da kyau ya zamo kariya gare shi, shine jalala da jamala kenan. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato kyansa in ka gano daga nesa sai ka ce kai, saboda kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ai in ya taho sai ka rungume shi saboda kyau. Amma idan ya doso ka kuma in aka ce ka haɗa ido da shi ba za ka iya ba, kanka yana ƙasa, da ka ɗaga ido kuka haɗa ido da manzo Allah zaka sunkuya saboda tsabar kwarjini.
Kwarjini.
Wa zu haibatin, ma'abucin kwarjini ne alaihi salatu wassalam. Yau da haka zaka ga Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud tana cewa Bilalu ka tambayo mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace idan ta yi wa mijinta sadaka akwai lada? Wala tukbiruhu man nahanu, amma kaka gaya masa suwaye, ka tambayo mana kawai. Me ta faɗa a gaba? Ta ce wa kana rasulullahi qad ulqiya alaihi al-mahaba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi kwarjini. Shi yasa zaka ga Annabi Yusuf alaihi salam, kaga falan ma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim qalat fa zalikunna alladhi lumtunni fihi ko.
Ha Lumtun Wala ƙadarawa.
To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka taba jin kwatankwacin haka ba, saboda mata ba sa iya mazan ma ba sa iya haɗa ido da shi balle kuma mata. Alaihi salatu wasallam jalilun jamilun. Aha.
قوله ذكر ربه.
Yau shi in kana so ka san me ɗabi'ar annabi Muhammadu to alqur'ani shine kana khuluquhu alqur'an, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa. Ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ne. In qur'ani ya ce ayi a nan za ga annabi, in manzo Allah ya ce a bari, in Allah ya ce a bari a qur'ani, to manzo Allah ya bari sallallahu alaihi wasallam. Yawwa shine khuluquhu dhikru rabbi, ɗabi'unsa ambaton ubangijinsa shine alqur'ani.
بشير.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai bushara ne, mai gargaɗi ne, ma'abocin gaskiya kuma abun gasgatawa.
نذير. رب صدق.
Eh, as-sadiqul masduq kenan. Na'am.
خليلي مرة في على حضرة الإله.
Khalilayya ku badaɗai na ruhi wa aqali ko qalbi wa aqali.
Yawwa, ruhina da hankalina ko zuciyata da hankalina badaɗai na guda biyu murrabi ko ku shuɗe da ni afsa halara ta biyu, halara annabi Muhammad kenan ko?
على حضرة
Yawwa, ba wanda ya san duk abin da Allah ya yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nan wato zati saziji, wata halara da su ba suke cewa hadaratu damsi wal ama, wato inda tajallin wannan halarar wato ba wanda zai iya ɗauka, ba wanda zai iya ɗauka sam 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 sam. Saboda haka kaunu ba inda za ta ɗauki wannan tajallin, babu. To wannan shi suke cewa hadaratu damsi wal ama, su suke cewa azzatu saziju a istilahi na suwaye. To kuma sai Allah ya yi wani tajalli li zatihi fi zatihi, wannan tajalli na biyu kenan, shi suke cewa hadaran ahadiyya, hadaran ahadiyya. To wannan bambancin ta da hadara ta biyu shine ita can ba wani tajalli, ba a san komai ba. To nan kam an samu tanazzuli, tanazzulin shine an samu wani abu ahadu, an samu ahadu. To daga nan kuma aka yi tanazzuli zuwa wuhudatu, wanda wannan wuhudatun shine hadara hakika muhammadiya. Sai ya zamana wannan hadara ta wuhudatu ita kadai wannan take iya ɗaukan duk abin da yake kwaranyowa daga hadaran ahadiyya. To wannan shine hakika muhammadiya. Saboda haka shine ya zama hadaratu fina kenan, duk abin da ya tarbo daga wato ahadiyya hadara annabi Muhammad take tarewa alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya zama Ahmadu. Yasa in Allah zai magana ahadiyarsa sai ka ji da annabi kawai yake magana. Qul huwallahu ahad. Ko gode mai in za a yi da annabi kawai ke qul alhamdulillah, ai wa qulu alhamdulillah babu. Eh, sai dai qul alhamdulillah ko.
Na'am.
Sannan da zai magana ahadu ma ya ce qul huwallahu ahad, shi kadai ne ya san wannan. Shi yasa kaga munjayensa ya ratsa sunan ahadu, sai aka ratsa munjaye ce Ahmadu alaihi salatu wassalam. So da haka to shine hadaratu sina. To daga wudatu kuma sai aka samu wahidiyya, ita ce hadaran asma'u da sifatu, ita ce hadaran adamiya, shine wa allama adamal asma'a kulla. Wannan haka Shehu Tijjani ya kasa wannan maratibin cikin Jawahirul Ma'ani a ƙarƙashin hadisin yanzu rabbuna, da aka tambaye shi ma'anonin hadisai, wannan hadisin yanzu rabbuna ya ba da wannan amsa radiyallahu anhu. To shine hadaratu sina, ko kuma in ya zama hadaratu sana ne to halarai yabo kenan.
Na'am.
Eh, banda Allah ba wanda ake yaba kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma lafazin zai ɗauka. To hadaratu sina uqabbi
لبانات الفؤاد.
Eh, ku shuɗe da ni ta halara ta biyu, in je in biya bukatun alfu'adi zuciya almumazzaki abin kyakketawa.
على ليت شعري.
Ina ma dai na san.
كيف أهدي عنده.
Yaya alkawari na yake a gunsa.
فإن له عندي.
Ni dai na san a gurina lahu indi la ahadan wasu, yana da alkawari ƙarfa da na ɗauka masa, amma ni kuma ban san yaya nake a gunsa ba. Ina ma zan sanya matsayina yake gun annabi. Kaji abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. An fahimta? Ina ma a ce zan san matsayina gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni karɓaɓɓe ne a gunsa, ya karɓe ni, yaya nake a gunsa? Ni dai na masa wani alkawari mai ƙarfi, to amma ni ban san ya nake a gunsa ba. An fahimta? Yawwa, to kaga wanda ya zo yake cewa ai Shehu kaza ne, Shehu Allah ne, Shehu kaza, kaga wannan ya bi wani layi na daban. Shi Shehu yana cewa bai san matsayinsa ma gun annabi ba. Ina ma zan san matsayina cewa annabi ya karɓe ni, ko a wani hali nake a gurinsa. Sansa da nake ya karɓi soyayyata, yabansa da nake ya karɓi yaban da nake masa, ina ma dai zan san wannan. Kai ba a hadiya inda ku. Amma dai ni abin da na sani, ni yana da alkawari mai ƙarfi a gurina. Menene alkawarin?
حلفت له بالذات.
Na rantse wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bizzati, Na rantse masa da zatin Allah, inni uhibbu, ni ina son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Widadan safiyan.
Soyayya tsantsa, babu cakuɗi a ciki.
Fawan haji.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine gwadabe na Kuma shine abin ɗasata, alaihi salatu wassalam.
wa mawqiti.
Eh, shine gwadabe na, shine tafarkin da nake bi, tafarkin annabi Muhammad shi nake bi. Idza sara khairun nasi sirtu wara'u, wa in alla yawman fal masiru ba'idu. In annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafiya yin tafi bayan sa. Me yake nufi da haka? Idan annabi ya ce ayi abu zan yi, in manzo Allah sai ya ce ka ayi abu ba zan ba. Yawwa, shine tafarki na, shine gwadaban da nake bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ina rantsuwa da zatin Allah, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙauna wadda take tatacciya. Eh, ina masa ƙauna tatacciya, kuma wannan ƙaunar da nake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na ƙaunar Allah ya musanya mun ya bani wani abu ba ita ba, bana so. Shine ce uhibbuka lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina bil qabri udfanu. Alƙawari mai ƙarfi ya tabbata gare ka ya rasulullah gurina, ina ƙaunarka kuma ba zan daina ƙaunarka ba har lokacin da za a binne na a kabarina. A wani guri ya ce lakallahu ya khairal bariyati lam azal alal ahadi wal misaqi jahari wa lam ahul. Lakallahu, ina rantsuwa da Allah ya biyayyen talikai, lam azal alal ahadi, alƙawarin nan fa da na yi maka na soyayya ya rasulullah ba zan gushe ba, ina kan wannan alƙawarin. Jahari mutukar zamani na, wa lam ahul, ba zan warware shi ba. Menene alƙawarin? Yace uhibbuka ma damat hayati, ina ƙaunarka ya rasulullah muddin ina rai. Wa in amut, kuma in na mutu ma, urajji baqa alhubbi indi, ina ƙaunar Allah ya wanzan mun da ƙaunarka har a kabarina. Urajji baqa alhubbi indi, wallahi wal Allah in yana da musayan san annabi ni ba na so ya ban mun san annabi, ya ishe ni. Yace shaidar san da nake wa manzo Allah sallallahu alaihi muradu hajijil bakhirati jami'ihim zinalun wa azwajun min al-huri wal khawal. Yace wanda suke zuwa hajji kowa zaka ga ya je da irin bukatarsa, wani aljanna, wani hurul ini da wuldanun mukalladuna da hadimai da shauransu. Yace ni ku abin da nake nema in na je hajji ko in na je Makka na je Madina, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa anzilu ardan kana fiha wa zayahil. Ni Allah ya gama biya na a ce yau gana a ƙasar da annabi Muhammad yake, ni Allah ya sallame ni. A ce na ga abin da annabi Muhammad ya gani, in tsaya ina kallon dutsen Uhudu, a ce min ai nan manzo Allah ya taba hawa dutsen nan, yayi kaza yayi kaza a gurin. In zo in tsaya a rijiyar Garas, a ce min ai wannan rijiyar manzo Allah ya sha ruwanta yayi alwala, har ma ya rage wani ruwan ya zuba a cikin rijiyar, ya ce ƙoramar aljanna ce, daga aljanna wannan ruwan yake. Ya ce ma rijiyar duk duniya ba ruwan da ya fi ruwan rijiyar daɗi. To in tsaya a wannan rijiyar ta Garas, salamun ala birai arisin wa rumatin ko salamun ala garsi wa menene wa bi'ir arisi ko. To in tsaya a rijiyar arisu bi'ir khatam, in tsaya a rijiyar Garas, in tsaya a Uba ko. To in ga waɗannan abubuwan ni ya ishe ni. Yace bale inna hadi ardu taha Muhammadun fa zaka aqiqun zaka salqun wa garqadu wa za'u hudun hadha quba'un wa baina za wa zaka maradul munhaminna Muhammadu sallallahu alaihi. To ni in gagga waɗannan abubuwan, ya ce wa hasbi ya ishe ni. In kana da wata buƙata kai ka je, amma ni ina gagganin waɗannan Allah ya sallame ni. Yau a ce anzilu ardan, yau na sauka ƙasa kana fiha annabi Muhammad yana ciki, a ce ni ma yau gana a ƙasar, to ni wanda ya ishe ni. An fahimta? To shine alƙawarin soyayya. Da abin da kaga ana samu bayan Allah suna samu ne da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu.
Amin.
To.
فإنك محراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق. فإنك محراب الوجود.
Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, Haƙiƙa kai ne alƙiblar talikai, qiblatul kulli kenan.
ووجهها.
Kuma kai ne tafarkinta. Eh, tafarkin talikai wanda yake so ya bi tafarki na gaskiya. Eh, nan ai waje ka san shi larabci kaga waje ai kai fuska ka sani ko?
نعم.
A to nan waje ai tafarki kenan ko? Ana cewa wajhul ardi ba hanyar ƙasa ko?
نعم.
Dan Duraidu ɗin ba dan Duraidu ba ne, wane ne mai daliya ne ko? Ke cewa wajhul menene? So wajhu nan tafarki kenan.
نعم.
Eh, tafarki in ana so a sadu da Allah a ba annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Man yuti'ir rasula faqad da Allah ko?
فقد
Wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzo Allah kun shirya, wanda ya bi annabi kai tsaye Allah ya eh to ka gani, to shine wajewa kai ne alƙiblar halitta gaba ɗaya kuma kai ne tafarkinta.
تعد. وإنك باب الوصل
Eh, ya rasulullah alaika salatu, in dai ƙofar saduwa da Allah ne to kai kadai. Yawwa, wanda yake so ya sadu da Allah ba ta kan annabi ba da hanya. Yawwa, hanyar Allah ɗaya ce annabi Muhammadu. Sana ayyu mri'in atahu min gairika la yadkhulu. Duk wani mutum da ya zo wa Allah ba ta kan annabi sallallahu alaihi wasallam kowaye ba zai shiga ba. Yawwa, anta babul lahi, to shine babul wasil, ƙofar saduwa da Allah.
للمتحقق.
In dai lafiya lau kake so ka sadu da Allah.
نعم.
In kuwa saduwa da jalala ne to su zarni kenan, sai a ce Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida ko fa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min. To in kaji an ce annabi ya rabu da kai to zaka sha bala'i ne, jalala mutum zai sha. Amma in dai babu wasil kake so ka sadu da Allah lami lafiya to annabi Muhammad ne ƙofar alaihi salatu wasallam. Wa innaka babul wasili lil mutahaqqiqi, ga mai neman haƙiƙa ko ga mai neman tabbas, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ƙofar saduwa da Allah.
للمتحقق. وإنك كتم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى الكرم بينك.
Na'am. Aha.
وإنك كتم الأنبياء.
Ya Rasulullah alaika salatu wassalam, haƙiƙa kai ne cikamakin annabawa. Ana al'aqibu fala nabiyya ba'di ko? Aha.
فلا يرى نبي
Ba za a sake ganin wani annabi ba bu'aidal Mustafa alƙarmi, bayan shugaba abin zaɓi alƙarmi sadauki wanda yake shugaba.
وأيضا المصطفى قوله مسيلمة الكذاب.
Ko musaili ko?
مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر ما تمشكي.
Aha. Mhm. Aha.
مسيلمة الكذاب.
Yawwa, Musailamatul kazzabu. Kaga wannan Musailama wanda yake alkazzabu da siga ta mubalaga.
نعم.
Idan me kuwa mai yawan ƙarya, Musailama mai yawan ƙarya, me yasa? Shi da a wasu sirri ne. Eh, ba sirri ai kamar annabta ko?
نعم. نعم.
Babu sirri kamar annabta.
نعم.
To da'awar malinta ma in kai ana tsoron maka mummunan mutuwa, da'awa ta ƙarya, balle kai da'awar wulaya, balle kai da'awar mishiyaka, amin ya rabbi, da'awar shehanta, ai duk da'awar sirri ne wannan.
نعم.
Eh, ka ce kai shehu ne, ma'ana kana jagorancin mutane zuwa ga Allah, naɗaɗɗe ne kai, an naɗa ka ka ja mutane zuwa ga Allah, kuma alhalin ƙarya kake. A wannan in mutane ne suke gaya ma shehu wane shehu wane, kai abun a zuciyarka yake, ka yadda kai shehu wane ne ko baka yadda ba, wannan shine abin da Allah yake kalla. Amma dan suna ta faɗa kai baka yadda kai shi ba ne tsakaninka da Allah, to wannan shikenan ba ruwanka. Kai malam ai kai kuɗi bi ne, ai kai kaza ne, duk baka yadda ba kai a zuciyarka, to wannan lafiya. Amma ka yadda kai kazan ne, kana faɗa kana cewa kaza ne, kai kaza ne, kuma ya zama ba haka ba ne, to da'awa kenan yukhsha alaihi min su'il khatimati. Yawa Shehu Tijani ya lissafa su a cikin abubuwan da suke ja mutum yayi mummunan mutuwa. Da'awar wilaya, kai waliyi ne, kana da muƙami kaza, kana da muƙami kaza, kana da muƙami kaza, kuma ya zama ƙarya ne. Kuma idan ƙaryan ne in kai da'awar, ko jama'a sun bi ka sun yadda ana haba ba, to a baka shekara 30 za ga an shafe wannan, kowa ya gane ƙarya kake yi, wannan abun ba gaskiya ba ne, ba zai ci gaba da ɗagawa. To
شريكا له في الأمر.
To shi Musailama ya yi da'awar annabta ne, ya ce wai shi annabi ne.
نعم.
Musailamatul kazzabi hawala kaunahu sharikan lahu ya Musailamatul kazzabu, shi Musailamatul kazzab hawala kaunahu yayi ƙoƙarin ya zamo Sharikan lahu, wai shi abokin tarayya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fil amri, a lamarin annabta. Ma'aba da masu tsantsan ƙarya, tsantsan ƙarya, ƙarya yake.
وربي يحق الحق يبطل بيده.
Na'am.
ولو
ساء نور الحق.
Nura.
نور الحق أهل تزا.
Ahalu ko su ne fa'ila.
ولو ساء نور الحق أهل تزندق.
Yawwa.
وربي يحق الحق.
Ubangiji na yana tabbatar da gaskiya.
يبطل ضده.
Yana ɓata duk da kishiyar gaskiya, ƙarya ke da yana ɓata ta. Balla kazibu bil haqqi alal batili fa yadmuku fa idza huwa za'iq. Qul ja'a al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa.
kana
Ubangiji yana tabbatar da gaskiya ne, yusqal haqqa wa yubtil al batila walau karihal kafiruna ne ko mujrimuna ko. To shi ne Ubangiji yana tabbatar da gaskiya, yana ɓata duk da kishiyar gaskiya, shine ƙarya.
Na'am.
Walau sa'a Nura al-haqqi ahalu tazanduki, ko da zindiƙai sun ɓata ko sun muna da Nura al-haqqi, hasken gaskiya, ko da zindiƙai sun ɓata dai, Allah sai ya tabbatar da gaskiya. Wana an yi ƙoƙari a ɓata gaskiya, a ce wannan abu ba a ɓata musulunci yau, a ce addinin ta'addanci ne, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, ko da an yi da an yi, Allah sai ya ɓata ƙarya, ya tabbatar da gaskiya.
Na'am.